Cikin juji sun tadda mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadillah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Yanzu ka nuna min matsayina kenan.
Haba Bahijja, ya kike faɗar haka? Ke ma kin san ƙimar ki da darajar ki ta fi ƙarfin yadda kike tunani ni a wurina. Ke ni fa a kanki komai zan iya yi.
Gashi na faɗa, na ce yaya Abba ya raba mu, ka ce min ba haka ba?
Bahijja, ba na so in ji kina faɗar haka. Ai Abba bai isa yarba da ke ba. Tunda ba shi ya haɗa mu ba.
Idan ba shi ya raba mu ba, gashi ka mun alƙawarin tun ɗazu za ka zo, har yanzu baka zo ba.
Bahijja, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu nan da minti 5 kacal zaki gani.
Zan jira. Daga yanzu zan fara duba agogo. Idan har baka zo ba, na san bani da wata kima a gurinka.
Ke dai ki bani minti 5 ɗin. In kika bani minti 5 ɗin, da yadda Allah zaki gani a gaban ki. To shikenan.
Ba mata, da wa ji kana waya?
Kamar yaya, Abba?
Kamar yadda ka ji, ni ma na ji kuma na san da wacce kake waya.
Yanzu Abba, ƴan laɓa za ka riƙa yi min? Ina yin waya kana jin abin da nake faɗa, abin da za ka riƙa yi min kenan?
Ba ƴan laɓa na maka ba, ni na san da wadda kake waya domin na ji. Abu ce kake waya da ita, ko ba Abu ba ce?
Eh, haka ne, ita ce.
To yanzu bawan mata, yanzu shi kenan sai ka zo kana waya da ita nan? Bai kamata ba. Kamata ya yi mu fita daga waje saboda kada cikin asibitin nan a ji tsarinmu.
Kuma gaskiya ne ba. To shikenan Abba, ka zo da shawara mai kyau. Mu je.
Yawwa, saboda baban manaja ma yana can yana jiran mu, za mu yi magana. Zo mu fita.
Allah ya taimake ni. She bai ji ba.
Na san cike kike da mamaki yadda aka na zo gidanku ko? Abu biyu ne ya kawo ni. Na farko, na zo in baki haƙuri akan kuskuren da na miki, na kasa tanƙura zuciyata akan Auwal. Na biyu kuma, na zo in taimake ki ki mallaki muradin zuciyarki.
Abin da kika faɗa har zuciyarki haka ne, Hamida?
Tabbas, duk furucin da kika ji daga bakina haka yake. Na yi alƙawarin zan taimaka miki, idan kuma na yi ƙarya akwai Allah.
Hamida, mu zauna don maganin nan ba za ta yiwu a tsaye ba.
Yau kuna ina? A ni zan je zan biya wajen DPO, saboda an mun waya an ce ya je can wajen mu bai same ni ba. To zan je in ji me yake faruwa. Tun da kuɗi a jikinku, baiwar Allah na duk abin da ake buƙata kamar yadda muke da ku, da Allah a ci gaba da kula da ita.
Babu komai baban manaja, ka je kawai, duk abin da ya dace a yi za mu yi, babu damuwa.
Sai dai ni ka san na faɗa maka saboda kiran nan da babata ta min ɗazu. Wani saƙo ne take so in je in kai mata. To yanzu kamata ya ni in bar Abba a nan in tafi in je in kai mata, kannan sai in dawo.
To ya muke da kai ne? Ba mun yi da kai da shi abban ne zai raka ka ba ku tafi?
Ƙwarai da gaske mana, sai na raka ka mu je mu dawo ai.
Kai saƙon Abba?
Ah, to wani abu ne?
A dama na ji ka ce ba ka so mai nisa da ni da shi baki ɗaya. Shi ya sanya ni ƙara a taimake ni ina je na kai mata saƙon, shi kuma Abban sai a bar shi a nan. Idan akwai wani abin da ake buƙata sai je cire kuɗi ya biya, ni kuma daga can ɗin sai in dawo nan.
Kuma gaskiya nan kai, bawan mata, sai yau ka zo da shawara mai kyau. Duk zaman da muke da kai yau ka zo da shawarar da zan karɓe ta hannu biyu. A kai Abba, kai sai ka zauna. Yawwa, idan an jima ɗin kai kuma sai ka tafi can wajen saƙon ita babarta, ka gane ko? Amma abin da nake so da ku, ba na son ku yi sakacin da Awwal zai sayi wani abu fa. Wallahi ina gaya muku, kun ga ko allura kai sirinji wannan kuka sake Awwal ya siya akan wannan baiwar Allah, ranku zai ɓaci.
A'a baban manaja, ba ma za a kai ga hakan ba, ba za mu bari ba. Duk abin da za a siya nan asibitin a cikin bil ɗin mu ne za mu biya.
Komai yanda ni ma nake muku nake wa kaina, Duk mu yi wa juna.
Baba manaja, ni ma daga can nan zan dawo. Na maka alkawari za mu iya bakin ƙoƙarinmu, har abin da baka tunani ma za mu yi.
Ban gane abin da bana tunani ba.
A wai duk abin da ya dace ko? Shine duk abin da ya dace.
Na ga mara lafiya yana so a tarere shi. Ƴan kazan nan haka, ƴan madara, ba manaja, sai a siyo a kawo.
Ai na riga na san ku ne, kar ku ce mun gona da iri ba. Ba na ce a kashe komai ba, kuma duk abin da za a yi likita zai bani rasit, ina gaya muku. Ai na san halin ku.
Ba manaja, ni fa harka ka sani akan gaskiya nake. In akwai wata matsala ma sai dai ɓangaren Abba. Wancan karan ba shi da ka tura sayan kaya.
Ni zan biya ta police station saboda an ce DPO ya je can wajen mu bai same ni ba.
To.
Ina son in je in ji ko me yake faruwa. Yawwa. To sai na ji ku yau insha Allah, yawwa.
Kai ka ji dan Allah, baban manaja. Sai wani rawar kafa yake yi, ya sa kafa ya fita. Wai yana kiran wai mu kyautata, mu kyautata akan mahaifiyar Awwal. Sai ka ce mu kyautata wannan ba ma yinta.
To Abba, ka manta ne a nan fa aka kai babata asibiti ba ta da lafiya. Amma baban manaja kwananta 10 so ɗaya ya je gano ta, amma kana ganin yau aka kawo inna aula asibiti nan, amma yau a asibitin nan ya wuni.
To, amma fa bawan mata, baban manajan nan fa yana yin ƙoƙari akan mu duka. Sai dai matsala ɗaya ce, ya fi kyautatawa abu in dai aka ce ta ɓangaren Awwal ne. Amma sha kurumanka, za mu kawo ƙarshen al'amuran.
Ai ni ko yana yin ƙoƙari, in dai zai mai wani ƙoƙari fiye da namu, to ai ni ba zan ga ƙoƙarinsa ba yi.
Za mu kawo ƙarshen al'amuran, bawan mata.
Ta yaya, Abba?
Na yi waya da Alhaji Mai Gemu, ya ce mana yana son ganin mu, da ni da kai mu je mu same shi.
To amma Abba, me ya kawo Alhaji Mai Gemu a cikin saugar asibiti? Na fa ba gareji ba ce fa, bare ya ce lallai yanzu yanzu yana son ganin mu.
Kai ka ji ka bawan mata. Eh, ina ruwanka? Mu dai mu je mu ji mana, in muka je za mu ji ko me ai.
To shikenan. Ni kuma ka san fa dai da magana karɓo saƙon nan, ni fa na matsi da in je in kai ma babata saƙon nan. Ka san faɗa sai da bakin iyaye yake albarka.
Alhamdulillah bawan mata, shikenan sai na raka ka kafa ta kafa ka.
Ka raka ni kuma?
Eh mana.
Haba Abba, wai me yasa ka damu da sai ka raka ni ne?
Wai kai kuma bawan mata ban san dalili ba. Kai duk lokacin da na ce zan raka ka akan hidimarka sai hankalinka ya tashi, ka gigice, ka ruɗe, ka taro kafa. Wai me yasa baka sai raka ka ne?
Ka haƙura Abba, idan na je na dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ah, bawan mata, mahaifiyarka mahaifiyata ce, sai na raka ka. Ba inda zaka.
Mahaifiyata mahaifiyarka ce, na yarda da haka, amma ka bari in je in dawo.
A'a, bawan mata, tare za mu je.
Na fahimci zuciyarki har yanzu bata gasgata abin da na faɗa miki ba ko?
Hamida, na je, amma har yanzu zuciyata ba ta yarda da ke ba.
Wallahi duk abin da na faɗa miki, ki yarda haka ne, ki yarda da ni.
Na yarda da ke Hamida, na kuma ji daɗin abin da kika zo min da shi. Yanzu me za ki iya taimaka min dangane da Auwal? Kin fi kowa sanin waye Auwal a tare da ni, kuma kin fi kowa sanin matsayin Auwal a zuciyata.
Da farko dai duk abin da yake faruwa tsakaninki da Auwal na sani, da kuma yadda abokin shi ke ƙoƙarin taimaka miki wurin cika burinki. Har zuwan ki asibiti da fitowar ku lokacin da kuka hau mashin. Na sani. Hakan ne yasa na gane cewa akwai matsala, shi yasa na ce bari in zo in taimaka miki.
Ya aka kika san na je asibiti?
Na ganki lokacin da kika shiga asibitin da kuma fitowarki, duk ina tsaye a nesa.
Ke me kika je asibiti da har kika gani?
A cikin adaidaita sahu zan wuce, na ganki, shine na bi bayanki na sauka a bakin titin. Ina tunanin zuwa in baki haƙuri, sai na ga fitowarki da ke da abokin Auwal. Hakan ya sake tabbatar min da cewa wata babban matsala ce ta sa kuka fito. Saboda yanayin da na ga fuskarki.
Wallahi matsala ce Hamida. Saboda wani abokin aikin sa Auwal ne kira babana ya ce ya ganni a asibitin. Shi ya sanya ina shiga na fito saboda bana so babana ya dawo bai iske ni a gida ba. Babban tashin hankali na ta yadda zan ga Auwal ne, saboda na je na ga inna bai san na je ba.
Za ki je, za kuma ki ga Auwal ɗin.
Ta yaya?
Za ki gani.
Ai kuwa zan so haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallonmu da saurare, ina gabatar muku da kaina, ni ne Malam Abu na Abu Mai Rufani.
Wanda ke nan garin Maradi, insha Allahu, mai ba da magani akan matsala ta aljanu kuma da kingin matsaltsalu. Cikin abubuwan da Ubangiji Allah ya azurta mu da su na magani, ko kuma in ce na cututtuka, ko kuma in ce na matsaloli, to da ikon Ubangiji matsala in dai ta aljani ce, to da ikon Ubangiji akwai maganinta. Matsala in dai kuma ta sammu ce, ita ma akwai maganinta. Matsala ko ta ƙetara ce, ita ma akwai maganinta. Matsala kuma in ta ƙetare wannan, ta kai matsala irin wadda za a cewa ta sanyi ce, ko kuma matsala irin wadda za a cewa wai matsala ce irin ta kasuwanci kenan, kawar rikicewa al'amura hakan ga kasuwanci sun tsaya, ko kuma matsala irin ta buƙatuwa kan wani al'amari wanda ka jima kana neman shi lahu. Don haka akan hakan nake ce muku, duk wanda ya ji wannan labari da nake ba da, ko kuma in ce wannan bayani da nake yi, to insha Allahu ya tabbatar da yana da wata matsala wadda ta shahi wannan matsaloli da na lissafa, to da ikon Ubangiji ya yi ƙoƙari ya tuntuɓe mu ga lambobin da yake gani. In Allah ya yarda zai samu maganin al'amuran da ke faruwa da shi da ikon Ubangiji insha Allahu. Ko da ka yi magani can baya, ka gudanar da ayyuka ko ka gudanar da wani al'amura, ya zamanto ka ga baka samu nasara ba, da wani da wani ba ɗaya ba ne ba.
Ashirin Nasarawa, mu gaida shi mazajen fama.
Ko kusa ko alama, in dai ana maganar manyan dillalai da suke saye ko sayarwa a sana'ar gwangwan, musamman a jihar Nasarawa.
To ko ba mu ambata ba, su masu harkar sun saba ambato tare da yabon
Alhaji Ashiru Marabar Odige.
Mai gaskiya da amana ga abokan mu'amalarsa.
Alhaji Ashiru Marabar Odige fitacce ne kuma ya yi ƙaurin suna a harkar jari bola.
Ya sha bamban da irin sauran dillalan da kuka saba ba kaya.
Ya sha bamban da irin mutanen da kuke mu'amala da su, da kuke kaiwa kaya har sai an kai ruwa rana kafin ku samu haƙƙinku.
Ga kuma sauran bayyana ragi ko kuma ƙarin kaya da zarar an samu.
Hatta tallafawa masu ƙaramin ƙarfi yana yi.
Matuƙar kuka ƙulla mu'amala da shi kuma ya gamsu da amanarka.
Ina mutanenmu da ke jihar Nasarawa, me kuke jira ne?
'Yan gwangwan Alhaji Ashiru naku ne.
Wannan ya sa al'umma suke riƙe shi da daraja. Ina al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da na Nasarawa da kewayenta, musamman 'yan Marabar Udigi. Ku garzayo domin haɗa hudda da Alhaji Ashiru Nasarawa. Za ku iya kiransa ta lambar waya kamar haka: 08028131226. Alhaji Ashiru Nasarawa Maraba Udigi, a harkar bola sai dai alhamdulillahi.
Gaban ka baka halin kurege.
Gidan shan magani na Alhikima.
Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka, za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan tara. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya har zuwa ranar 22 ga watan tara a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano, insha Allahu zan tafi jihar Bauchi, cikin garin Bauchi, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan tara zuwa ranar 28 ga watan tara. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu Rabbi, a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi, za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan tara insha Allahu Rabbi zuwa ranar 5 ga watan goma insha Allahu Rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah.
Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuka kuke aiki wannan aiki, ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana gaba ki ɗaya, Allah ya sa ku gaba ki ɗaya abin da kuka yi ɗauka. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah duk al'amarin da ake ciki, shi ne dai babban shawara da zan ba ku.
Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan goma.
Zuwa ranar 22 ga watan 10 za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi, a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office, gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurinmu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhaji Masa'udu Ramin Kura, harkar jari bola ka zama garkuwa.
Ina mutanen yankin Ramin Kura da ke ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna?
Ina nufin mutanenmu, wato 'yan gwangwan masu sana'ar jari bola.
Kullum Alasan barka suke yi wa Alhaji Masa'udu Ramin Kura.
Watakan zakaran gwajin dafi kuma gagara gasa a cikin masu sana'ar jari bola.
Saboda jajircewarsa da taimakon na ƙasan shi da yake yi da sauran masu ƙaramin ƙarfi.
Hakan yasa ya samu lambobin yabo bila adadin daga ƙungiyoyi na masu harkar jari bola da wurare daban-daban.
Da kuma sauran al'ummar da ya tallafa mawa har suka kai gaci kuma suka zama wani abu a cikin wannan harka ta jari bola.
Alhaji Masa'udu Ramin Kura yana siyan kowane irin nau'in kaya na ƙarafuna matuƙar akwai gaskiya a cikin kayan.
Kama tun daga aluminium, jar waya,
batira, kwabawaya da dai sauransu.
Alhaji Mas'ud Ramin Kura, naku ne 'yan gwangwan.
Mu ma namu ne.
Wannan shine yasa muke kira ga al'umma su garzaya domin haɗa hudda da shi ta kayan gwangwani da ƙarafa. Domin tuntuɓar Alhaji Masa'udu Ramin Kura, za ku iya kiransa a lambar waya kamar haka: 07036300433. Alhaji Masa'udu Ramin Kura, rigiji gabji da wanjiya kake tsami.
Alhaji Masa'udu godewa Rabbana. Gaida mazan aiki, mai gemu mun gaida maza.
Ina ma'abota harkar jari bola, wato 'yan gwangwan waɗanda ke jihar Kebbi?
A yanzu za mu iya cewa ƙorafinku ya zo ƙarshe.
Haka zalika wasu wasan da kuke yi ya zo ƙarshe.
Tabbas zuwa Alhaji Nura Mai Gemu a garin Jega
ya ƙara sakawa an fitar da yawa daga cikin 'yan gwangwan duhu akan abubuwan da ban sani ba.
Alhaji Nura Mai Gemu babban manaja ne a kamfanin SPC da ke garin Jega, wanda sauƙi da rangwamen su ya sanya al'umma ke tururuwa wajen kawo musu kaya, bugu da ƙari.
Ga kuma sikelin shi mai inganci ba mai tauye awo ba.
Ga biyan kuɗin kaya da zarar an kawo.
Ma'aikatan Alhaji Nura Mai Gemu sun ƙware wajen haba-haba da abokan mu'amala.
Me kuke jira ne, al'ummar jihar Kebbi?
Alhaji Nura Mai Gemu, naku ne 'yan gwangwan.
Wannan shine yake nuna maka cewa albarka ta sauka. Ku duba yadda al'umma suke hudda ba dare ba rana a garin Jega tare da Alhaji Nura Mai Gemo da ke garin Jega. Mutum ne wanda ya ansa sunansa, wato babban mutum kuma mai ganin kowa da daraja. Alhaji Nura Mai Gemo da ke garin Jega, za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka: 08160484624. Alhaji Nura Mai Gemo da ke garin Jega, maza maganin maza.
Da an ga sana'ar ka sai an ce masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da Ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya halicci maganin kowace irin cuta, ya sanar da mu maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta. Kawo yanzu mu Allah ya sanar da mu shi sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a wajen malamanmu, kuma hasali maganin nan gadarsa muka yi. Ɓangaren masu cutar sikila tsakanin maza ko mata, wannan Allah ya jarabce su da ita ko kuma aka haife su da ita, cikin taimakon Allah muka ɗau wannan maganin muka bai mai larurar sikila, da yardar Allah duk kamun da ta yi masa za ka ga yana fitsarar da ita. Babban adres ɗinmu
yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano.
Muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Sai su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Sannan mazauna jihar Gombe muna a garin Billiri, unguwar Bishiya.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin Jamaina, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya 090 99
39 2353. Ɓangaren wasu muna amfani da
07044135362. Sai kun zo.
Maganin yana da amincewa daga hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi masa rijista shaidar maganin yana yi.
A cikin juji.
To ai alhamdulillah. Tunda na ga ta samu bacci, ai wannan shi yake nuna alamun jikin ma ya sauƙi sosai.
Kwarai da gaske.
Haka ne. Jikin na ta yi sauƙi sosai.
To alhamdulillah. Ai haka ake buƙata. Ubangiji Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin amin. Kar ka ɗauka mana. Wataƙila ko da wasu ne suke buƙatar ganin ka ko?
Eh, a gida ne suka kira ni. Da yake dama akwai wani saƙo da suke so in je in karɓo in kai musu.
Baka sani ba ko suna buƙatar abin da gaggawa ne za su yi amfani da shi.
A'a, ai da yake dama sadda muka taho mun yi idan muka bar asibitin za mu biya sai na raka shi sai ya karɓi saƙon.
Allah sarki.
Ba mata, ka ɗaga wayar in ya so sai ka faɗa masu cewa ga manan zuwa kawai mu je na raka ka.
Ina?
A'a, inda za ka karɓo saƙon mana.
Gaskiya ne, ya kamata ka je ka yi musu saƙon. Kada su gaji ba.
Shi ne. A, da yake dama mun yi magana da su, na faɗa musu muna asibiti, muna wani ɗan uzuri, saboda haka ba sai mun je ba.
Allah sarki. Ba ku damuwa bawan mata, za ku yi tafiya. Mun gode sosai.
Allah ya saka da kai, Allah ya bar zumunci.
To amin amin.
Kaga, dan Allah ka katse. Ka ɗauka ka ji ko me yasa suke kiran ka. Babu komai. Ko Rabe?
Haka ne.
Ina zuwa, ka jira na Abba, ina zuwa.
Na jira ka?
Eh, ina zuwa, jira ni.
Rabi, kaga kamar baccin yayi nisa fa.
Alhamdulillah, alamun sauƙi ne.
To Allah ya sa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Hamida, Khadija ta amince miki. Kada ki yadda wani abu ya biyo baya ki ci amanarta. Ki riƙe ta amana.
Insha Allah Umma, ba zan taɓa yin wani abu da zai zama ba daidai ba. Na yi alƙawarin zan taimake ta. Idan na mata ƙarya kuma akwai Allah.
Shikenan, na ji na amince. Ni uwa ce da na tsuguna na haifi Khadija da cikina. Duk abin da zai zama matsi ko wani takura a dangane da Khadija bana buƙatar sa. A ko da yaushe ina buƙatar farin cikin Khadija ne. Ina buƙatar Khadija ta yi aure ne domin ta zauna a ɗakinta, ba wai ta yi aure don ta fuskanci ƙalubale ba. Ina amincewa ne da maganganun Khadija ba wai don zuciyata ta amince ba, sai dai kawai saboda na san halin da 'ya mace take ciki idan har aka hana ta abin da take so, tana fuskantar ƙalubale a cikin ranta. Dan Allah dan Annabi Hamida, kada ki sake ki ci amanar Khadija. Ki riƙe Khadija amana, kuma duk abin da za ki mata, ki mata domin Allah.
Insha Allah Umma, kuma daga gobe za ki gane abin da nake faɗa gaskiya ne. Zan yi don in taimake ta.
Allah ya sa haka.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne
Haba sweetie na. Haba baby. Haba baby. Haba Baija. Dan Allah ki daina faɗar haka.
Shikenan, na ji.
Yanzu ai na san matsayina.
Ki kwantar da hankalinki Bahijja, yanzu haka ma ina hanyar zuwa wurinki.
Dole na faɗa. Tsawon awa nawa kana ce min ga kanan ga kanan. Tun ɗazu har yanzu baka zo ba.
To shikenan, idan na zo kin gani za ki tabbatar da haka.
Wato ni yanzu kana son ka nuna min ban isa in ce ina son ganin ka lokaci guda ka zo ba?
Kwarai kuwa za ki tabbatar, domin a yanzu nan za ki gani a gidanku.
To shikenan, zan tabbatar idan har na ganka.
To na gode, sai na zo. Bari in ware, kar wannan garan ya fito. Ni da kai ne.
Ah, bawan mata! Wai bawan mata tafiya ya gida kenan ya ƙyale ni. Shine ko ban kwana bai ban ba. Shikenan ba damuwa. Ni ma bara na tafi.
Wajibi ne kamar yadda ka taɓa faɗa min cewa mu amfani da yaron nan Awwal don mu cimma burinmu.
Haka ne Alhaji.
To yanzu yaron nan mahaifiyarsa ba ta lafiya, tana asibiti.
To Alhaji mai gemu, mu yanzu menene alaƙar mu da rashin lafiyar mahaifiyarsa?
To kai ba ka ganin wannan yaro Awwal shine ƙarfin kamfanin Baba Manaja, kusan duk nasarorin da yake samu daga wannan Awwal ɗin ne, kuma yana samun ta ne ta hanyar uwarsa saboda addu'a da take mai.
Gaskiya ne Alhaji mai gemu, Allah sarki rayuwa. Wallahi ni ma na so a ce mahaifiyata tana raye.
Addu'a iyaye addu'a ce mai ƙarfi wadda duk yadda malumman ƙasar nan za su taru suna addu'a akan mutum ya lalace, in dai uwarsa ne mai addu'a, mahaifiyarsa kenan, to la shakka ba abin da zai shahe shi.
Gaskiya ne. To yanzu ya zami kenan?
A hanya mafi sauƙi, a kaura ta bisa doron ƙasa.
Gaskiya ne Alhaji mai gemu. Shi yasa wani lokacin tunaninka ya nemi amfani. To amma matsalar shi ne ba mu da wata alaƙa da ita ko wata sanayya, to ta yaya za mu iya kau da ita?
Ga waɗannan yaran da su za mu yi amfani, su Abba da bawan mata.
Awwalu, Rabi'u, ashe duk tare kuke. Ikon Allah, jiki alhamdulillah, jiki da sauƙi. To amin ya rabbi.
Ya kamata a nemo miki wani abu a baki ki sa a bakin ki, me kike sha'awar ci?
Kai. Wato Awwalu, bakin nan nawa ba ni jin daɗin komai.
Abi ka ji kuma. Inna, kin ga fa likitan nan da kanshi cewa yayi idan kika farka, lalle lalle mu nemo wani abun baki sa a cikin saboda ba zai ba, ba lafiya kuma ga yunwa.
Gaskiya dai kam. Haka ne.
Ni dai abincin nan da na sa a baki sai in ji kamar na tauna kanwa. A bari an jima sai in ci.
Kawai. Na ce inna ko fura za a nemo miki, na ga ke mai son fura ne.
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya muku albarka. Zan so furan nan don ina tunanin gaskiya za ta sha.
Rabi, bari in je in siyo inna fura sai na kawo ko?
A'a, haba Awwal. Gani ka tafi siyo inna fura? Ai bai kamata ka bar inda inna take ba. Ka zauna ka bani mukulli, ni ya kamata in siyo furan nan.
Rabi, kai dai baka gajiya.
Ba na mukullin ka da ba.
To shikenan.
Na sana'ata.
Wannan yaron ɗan albarka ne. Ka riƙe shi amana da gaskiya Allah. Ka ji ko?
Insha Allah.
Kada ka yarda shi ɗanin mutane su haɗa ka da shi.
Insha Allah.
Yaron yana da mutunci, ka san shi maɗaukakin sarki kan duba zuciya tunda dama shi ya ɗan adam da zuciyar shi.
Haka ne.
To da ya ga halinku ya zo ɗaya sai ya haɗa ku aminci.
Allah sarki.
To wannan fa ita ake ce ma abota ta gaskiya da amana.
Inna, bayan fura yanzu ba wani abin da kike buƙata kuma?
Ai alhamdulillah.
Dama kifin gwangwani ne. Na ji ina so. Yanzu kafin in samu kashin gida ɗin nan. Kuma an ba da ma aka ce yan labai ya ce a je a siyo mu.
Eh, shine wanda Alhaji Shehu SPC ɗin nan da ya zo bana nan ya ce a siyo ko?
Eh, shine ai mai kamfani a Kaduna ko?
Eh, shine.
Babbar gayya ke na wani yaro kirki gare shi.
Allah ya saka
Da kamala da mutunci. Kai. A'a, ai ni na gode, na gode, ka san kwanciya ta nan zuwan shi biyu.
Allah sarki. To ko za ki kwanta?
A'a, bari dai in ɗan abin nan, in ɗan na ji sauƙin jikin, kwanciyar ma gajiya ake da ita, dama ga jiki na gabata.
To Alhaji, ta yaya Abba da bawan mata za su iya aiwatar da wannan mummunan aiki?
To, za ka ji, za ka gani, don na kira su a waya, za su zo nan, za ka je da za su aiwatar da aikin.
To, Alhaji, idan fa suka je aiwatar da wannan aikin aka samu matsala, to fa ka sani cewa asirinmu ya tono.
Madalla, to da yadda Allah za a yi nasara. Sannan kuma ina mai tabbatar maka kwana-kwanan nan za a aiwatar da aikin nan cikin hikima. Amma tabbas ina gaya maka Awwal zai rasa gatan shi kwana-kwanan nan.
Da kyau, Alhaji mai gemu, ka san mugunta yanda ya kamata.
Wato su kuma yaran nan da bawan mata da shi Abba, in Allah yarda sai na saka su guran da ba waye.
Yayi daidai Alhaji, yana da kyau su girba abin da suka shuka.
Da ai har na yi fushi. Ba a son namiji ya fiye tsoro, amma kai ka fiye tsoro.
Haba Bahijja, tsoron wa nake ji? Ni fa Bahijja na sha faɗa miki, akan ki zan iya rasa kaina.
Me ya hana lokacin da nake neman ka ka zo baka zo ba?
Wani uzuri ne mai mahimmanci shine ya riƙe ni, kuma na yi miki bayani.
Uzuri kuma? Yanzu har akwai uzurin da ya fi nawa? Yanzu fa kake cewa za ka iya mutuwa fa a kaina.
Ni ban faɗa ba, ban ce akwai uzurin da ya fi naki ba, amma dai ki sani abin da na faɗa miki babu tantama haka yake.
Shikenan, daman neman da nake maka ina son ka turo iyayenka gidanmu a yi maganar aure. Idan kuma tsoron yayana Abba za ka ringa ji, to shikenan sai mu haƙura da juna.
Haba Bahijja, ai Abba bai isa ya hana ni yin aure ki ba, saboda haka na miki alƙawari. A ɗan lokacin nan zan turo iyayena gidanku a yi magana auren.
Ƙarya kake mai yaudari.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya ƙutu akan juji.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci. Ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka. Ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira Ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka. Shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukar namba wayan mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaye a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Ne? Wane Umar ɗin? Umar mijina?
Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare. Matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh? Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu?
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin ta wai mata.
Ina mai baka shawara ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Lauke da mu. Ina wayata?
Wayar ka kuma yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan clinic ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.